Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake kasancewa ta cikin shirin Zauren Matasa. Shirin Zauren Matasa shiri ne da hukumar gudanarwa ta Tozali TV da ke birnin tarayya Abuja ta ɗauki nauyin kawo muku, wanda yake tattaunawa da matasa 'yan kasuwa, 'yan gwagwarmaya, kuma har ma da ɗalibai da ma ƙungiyoyin ɗalibai waɗanda suke matasa, domin ganin cewa sun zaburar da matasa waɗanda suke tasowa don ganin cewa rayuwarsu ta zama abar koyi, kuma sannan ta zama madogara ga waɗanda suke tafe. Kamar kowane lokaci, shirin yakan gayyato masana a wani ɓangaren waɗanda suke ba da shawarwari a kan sha'anin matasa. Kamar a kulli yaumin, ni Abdullahi Muhammad Rubin nake jan akalar shirin a daidai wannan lokaci. Kuma a wannan mako ma kuma mun yi nasarar samo wani matashin ɗalibi da ke karatu a Jami'ar Northwest da ke Kano, wanda yake karantar fannin ilimin tsimi da tanadi da kuma rubutu akan kuɗi, wato accounting. Wanda kafin shirin ya ɗora, bari mu ɗan tsahirta. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka je, wanda kuma a yanzu za mu miƙa abin maganar mu ga shi baƙon namu wanda muke tattaunawa da shi, wato Abdulbaki Aminu Muhammad, wanda matashin ɗalibi ne da ya shura a harkoki daban-daban na harkokin karatu tun daga primary school har ya zuwa jami'a. Abdulbaki, barkanmu da shigowa cikin shirin Zauren Matasa.
Barka dai Allah.
To, a daidai wannan lokaci masu kallon mu za su so su san wane ne Abdulbaki, kuma yaya sunan shi cikakke da kuma in case, duk da cewa ana karatu ba a rasa mutum da inkiya ko kuma wani abu.
Sunana Abdulbaki Aminu Muhammad, kamar yadda ka faɗa tun farkon shirin. Sannan kuma ni inkiyata a gida ana ce min Yaya, a waje kuma wasu suna ce min Abdul ko kuma su ce min Abdulbakin dai.
Kamar yadda kuka ji tun da fari, wato wannan suna da na bayyana muku a cikin wannan shiri na Zauren Matasa. Abdulbaki, a matsayinka na ɗalibi wanda a farko dama tun a buɗe shirin mun sanar da su cewa yau ɗalibi muka zaƙulo musu. Kamar yadda aka saba, menene cikakken tarihi na Abdulbaki daga unguwa zuwa rayuwa, wanda wani yana ganin cewa in a baya ne ma ana maganar jami'a, yanzu kana cikin jami'a, kuma a yanzu ka fara cimma wasu nasarori a harkar karatunka. Menene cikakken tarihin Abdulbaki a taƙaice?
To, cikakken tarihi na dai ɓangaren harkar karatu, na fara makaranta ta a primary school ɗina na yi a nan Musa'adatul Atfal, inda na tafi secondary, junior secondary school a nan Rukayya Secondary School, sannan kuma na yi senior secondary school ɗina a nan Sharaɗa, GSS Sharaɗa, inda kuma daga nan na ɗan yi hutun shekara ɗaya ban kafin na ɗora daga zuwa jami'a, a inda daga nan kuma sai na yi jarabawa, inda dai na tsallake, Allah ya taimake ni na samu admission, inda a yanzu kuma nake kan matakin yin karatun a matakin digiri na akan accounting.
Na. To, kun ji takaitaccen tarihin, wato a wani ɓangaren ma iya kiransa da comrade, wato Abdulbaki Aminu, wanda muke tattauna da shi a cikin wani shiri na Zauren Matasa. Kamar yadda aka saba, bayan jin suna, tarihi, sai kuma mu tsunduma ɓangaren gwagwarmaya da galibi kulliyomin ita ce nan ƙashin baya, kuma kaso 70 cikin 100 na samun nasarori, kuma kaso 70 na fuskantar ƙalubale, kuma kaso 70 na gundarin wannan shiri, wanda za mu so mu san wacce gwagwarmaya Abdulbaki ya yi a harkokin rayuwarsa har ya zuwa yanzu da yake karatu a harkar wato accounting.
So a taƙaice dai, gwagwarmayar da na yi a kan harkar ita wannan academia da muke yi, farko za a fara challenge ɗin yana farawa ne tun daga lokacin da ka zo za ka gama secondary school. Ka yi jarabawa, ka samu makin da ake so, har ka zo za ka yi NECO, ka yi WAEC, ka yi JAMB, ka yi post UTME, wanda daga nan ne kuma daga wannan matakin za ka samu admission. To alhamdulillah, ni dai Allah ya taimake ni cikin jajircewa da na yi.
Da kuma addu'a da nake yi a koda yaushe. Dama abin guda biyu ne: za ka dage, sannan kuma za ka yi addu'a. Still kuma dama ana ma addu'a. So bayan wannan, alhamdulillah, Allah ya taimake ni na samu na shiga ita wannan jami'a ta Yusuf Maitama Sule.
Na wanda a cikin gwagwarmaya, shin Abdulbaki bayan karatu yana yin wani kasuwanci da a iya cewa ɗan Kano an san shi da ya shura, idan aka ce Kano cewa ake kowa ma ɗan kasuwa ne? Shin Abdulbaki yana harkar wasu kasuwanci da za a ce matsayinsa na matashi da ake ganin cewa zai zama future ga rayuwar na gobe na gabansa?
Eh, gaskiya a farkon lokacin da na fara shiga ita wannan jami'a ta Northwest, kawai burina shine shi kansa karatun. Ban wai fara tunanin cewa zan fara wani kasuwanci ba, duk da kafin na shiga ina ɗan irin zuwa gurin aiki haka, ina harkar irin photocopy da abubuwan da ba a rasa bare haka. So kuma lokacin da na shiga ita jami'ar, sai mahaifina, Allah ya saka masa da alkhairi, yake nuna min cewa ai yanzu farkon shiga ne, ya kamata in tsaya in fara fuskantar karatun, in ya so daga baya kasuwanci lokaci ne da shi. So bayan na fara karatun, alhamdulillah, tunda abin da dama zeal din da ya na sa na tafi makarantar shine ina so na yi achieving. So wannan abin shi ya ƙara min ƙwarin gwiwa, ya sa na mai da hankali a ita makarantar. Kuma bayan na gama shi wannan zangon karatu na farko, level 1 kenan, zuwa level 2, sai na fara tunanin kuma at least dai yadda ake yadda yanayin rayuwar nan, a dole mutum dan yi ya haɗa biyu: kana karatun, lokacin da ba karatu kuma kai kasuwa, saboda ba zai yiwu mutum ya ce iya karatu zai ba a matsayin ka na matashi mai son ya cimma wani abu a gobe. So sai na fara tunanin wani abu ya kamata in fara yi wanda zai zama source of income ɗina da zan ringa yi bayan karatu, inda a nan ne akwai wani abokina, Abdulwahab, inda yana harkar ɗinki. Sai na ce bara na fara zuwa shagonsa koyon ɗinki, inda a matakin da ake yanzu ina kan koyon ɗinkin ne a shagonsa, kuma ga ina kan karatu na. Lokacin da babu makaranta zan je wurin shagon koyon ɗinki na, lokacin kuma da yake da makaranta zan je na yi karatu na. So komai da lokacinsa da na ware masa.
Ana ganin cewa duk sa'ilin da aka ce matashi yana karatu ɗan Kano, yana samun wasu ƙalubale saboda an san shi da mai da hankali a harkokin neman kuɗi. To kana ganin cewa a yanzu ka ɓangaren karatunka ya fi ɓangaren neman harkokin samun kuɗi kenan a yanzu muhimmanci, bisa alamu da ka bayyana?
Eh, kamar yadda dai na faɗa maka shine, ni gaskiya primary goal ɗina shine na ga na samu karatun. Shi sana'a kawai na ɗan sa ta a gefe ne, saboda ka san idan yanayin ƙasanmu, in ka gama karatu dole kafin ka samu aiki shi ma aiki a wani abin ne daban.
Wata Wahala ce.
Wani challenge ne yawa. So wannan tunanin shi yasa na sa na bara na fara koyon sana'ar, amma ba wai ita ce asalin gundarin abin da nake kai yanzu ba. A tsari na yanzu karatu shi ya fi rinjaye, kuma mai da hankali na ya fi rinjaye a kansa. Lokacin da nake karatu ba zan ce zan switching ko kuma na ki zuwa makaranta saboda ina so na je gurin sana'a, tunda har yanzu akan koyo ma nake. Ban ma fara wai yi da zan ce wai ya zama source of income yadda ya kamata ba. Akan koyo nake. So makarantar gaskiya a nan na fi mai da hankali, kuma a nan na fi dagewa. Lokacin zuwa shago na je shago, lokacin karatu na karatu.
Kamar yadda aka san fannin ɓangaren wato ilimin tsimi da tanadi da kuma kimiyya akan rubutu da ya shafi harkar kuɗi, wato accounting, course ne mai wahala kuma mai ƙalubale da kulliyomin 'yan arewacin Najeriya suna yi share gumi mai yawa wajen kafin a karanci wannan ɓangare. Shin me ya baka sha'awar cewa kai sai ka karanci ɓangaren accounting, duk da tarin wahalarsa da ake ganin 'yan arewacin Najeriya ba sa yin course ɗin, kamar course ne na 'yan kudanci wanda suka mai da hankali a kansa?
A gaskiya abin da ya bani sha'awa da course accounting tun farko, ka san kowa tun yana yaro akwai zaka ji kowa yana so, wannan yana so ya zama likita, wannan yana so ya zama pilot. So irin wannan tun daga gaskiya senior secondary school ina akwai jarabawan da ake placement. To wannan ana caccanja aji tun a lokacin. To ni destiny na ta canja a nan. Na so na yi science, to kuma daga baya ma science sai ya daina burge ni. Sai kuma na dawo na samu a matakin commerce, inda a nan ana yin accounting, ana yin commerce da sauran courses, sauran subjects. So a nan daga nan tun daga nan na fara fahimtar accounting din, inda gaskiya Ko da an yi jarabawa ko an yi tambaya, ina scoring yadda ya kamata. Saboda ni gaskiya a harkar lissafi, da abin da za a ce lissafi ne, yadda mutane suke sa ran wai yana ba su wahala ko wani abu, gaskiya ni baya bani wannan wahalar. So tun daga nan ya fara bani sha'awa, inda kuma bayan na zo zan yi JAMB nake tunanin economics ko accounting, inda daga baya kuma na zaɓa accounting ɗin nake yin shi a yanzu.
Ana ganin kamar yadda ɓangaren accounting yake da wahala, amma kai ka ɗauke shi a matsayin wato best priority naka a matsayin course ɗin da kake so ka zama. Shin menene yasa kake so ka zama accountant?
Eh, kamar yadda na faɗa maka, ni harkar gaskiya lissafi ba ta bani wahala, tunda kowa yana fahimtar baiwarsa ne. So kuma duba da yanayi na cewa ita harkar accounting a kowane guri kana da field. Don kowace organization kana da field, tun saboda dole sai da harkar finance a cikinta.
Dole.
Dole ne. So wannan abin ya ƙara bani sha'awa na cewa duk wani mataki da nake so na kai ko kuma wata ma'aikata da take so na yi aiki a kanta, zan iya samun bigiran yin aiki da su, tunda dole dai suna harkar finance. So wannan abin shi yasa na mai da hankali akan shi accounting ɗin nake kuma yin shi.
Wasu suna ganin cewa burina in zama accountant, in zama AGF, wato Accountant General of Federation, shine nan dan na samu kuɗaɗe na yi aiki cikin sauƙi. In ka yi accounting, wani buri kake da shi na cewa ka gina rayuwa kuma sannan dan al'umma su alfahari da kai?
Gaskiya ne, kowa yana da irin burinsa da yake so ya cimma, amma ni yanzu I'm still pushing. Baka san me gobe za ta haifar ba. Ina yin, akwai ambition ɗina, tabbas akwai shi, amma kuma yanzu a matakin da nake ba zan ce ga wai abin da tare da nake so na zama ba, tunda komai sai Allah ya so. Amma dai tabbas ina so na cimma mataki mai girma a rayuwa, kuma kowace irin ma'aikata ce ina so na ba su gudunmawa da ta dace, da kuma su kansu matasa na ringa ba su shawarwari akan ita harkar accounting ɗin tukunna.
Kuna ne da muke tattaunawa da shi kansa wato Abdulbaki Aminu Muhammad, matashi ɗalibi da ke karantar ilimin tsimi da tanadi da kuma rubutu akan kuɗi da ke Jami'ar Northwest da ke arewacin Najeriya a jihar Kano. Kazalika Abdulbaki, wasu suna ganin cewa a yanzu lokaci ne da ya kamata mutum ya mai da hankali akan harkokin da zai samu kuɗi cikin sauƙi ba karatu ba. Shin menene ra'ayinka akan wannan fannin?
Eh, gaskiya a taƙaice zan ce gaskiya wannan tunanin cewa wai neman kuɗi ya fi karatu ko kuma mutum zai fi mai da hankali a matakin da yake, don a rayuwar da ake ciki ilimi shine komai. Idan ka samu certificate ɗin, daga baya neman kuɗi ba a gama shi. Duk ko shekara nawa za ka yi, dole sai ka nemi kuɗi. Shi kuma karatu, abin da za ka sa a ranka shine shi karatu lokaci ne da shi. Idan ka mai da hankali ka yi tun lokaci bai ƙure maka ba, ka samu ka aje certificate ɗin, ya so sai ka tafi neman kuɗinka. So karatu yana da kyau matashi ya mai da hankali ya fara yin karatun tukunna. Dan ya so daga baya neman kuɗi ba a gamawa, in ya so sai ya yi.
Wasu na ganin cewa akwai tarin 'yan boko, tarin graduate sama da 1 point wani abu a ƙasa Najeriya wanda ba su da aikin yi. Wannan bai taɓa karya ma gwiwa ba?
Eh, gaskiya kamar yadda na faɗa maka, a ita harkar accounting ba a cika rasa wurin da mutum zai samu aiki ba. Kuma gaskiya ni ban ce wai dole dan na yi karatu dole sai na yi aikin gwamnati ba. Ban sa wannan ba. Akwai organizations, bayan su ma akwai businesses da ake yi. Kai kanka za ka iya zama entrepreneur kanka. Kuma ka riga ka san field ɗin, ka san yadda za ka ringa analysis ɗin harkar kamfanin ka. So duk wannan shi dai skills ɗin dai kana da shi, falillahi alhamdu. Wannan duk wani abu ne na daban. Dan ni ban sa wai ran dole sai na yi aikin gwamnati ba, zan iya zama entrepreneur. Ya danganta da yanayin kaddarar da Allah ya zaɓa wa mutum. Amma dai kai karatun ka samu skills ɗin shi ya fi amfani a gare ka a yanzu.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda kuke jin tattaunawa mu da shi kansa, wanda a wani ɓangaren zan iya kiransa da comrade ko kuma in kira shi da student, Abdulbaki Aminu Muhammad, ɗalibi da ke karatu a Jami'ar Northwest da ke arewacin Najeriya a jihar Kano, wanda ke karatu a fannin ilimin tsimi da tanadi da kuma rubutu akan kuɗi da kuma nazari akan yadda za a tafiyar da harkokin kuɗi da tasarrafi da su na gwamnati da ma na al'umma, wato accounting. Don nan kuma bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan mun dawo shirin Zauren Matasa zai ɗora, a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka je, wanda kafin mu tafi hutun rabin lokaci kun je da muke tsaka tattaunawa da kuma irin abubuwan da burinsa da irin gwagwarmayar da ike sha a harkokin karatu, wanda galibi dama shirin ya saba gayyato wani zubin ka ji kwamarawa, zubin ka ji ɗan kasuwa, wani zubin ka ji ɗan siyasa, wani ɓangaren ma ka gani mashawarci ne akan harkokin matasa domin ganin rayuwarsu ta inganta. Wanda kuma cikin ƙudurar Ubangiji yau muka nasarar samo matashi da ke karatu a ɓangaren ilimin kuɗi da tsimi da tanadi da kuma rubutu akan harkar kuɗi da tasarrafi da shi na gwamnati da ma na al'umma, wato accounting, da ke Jami'ar Northwest da ke arewacin Najeriya a jihar Kano, wanda kuma wato Abdulbaki Aminu Muhammad, barkanmu da dawowa cikin shirin Zauren Matasa.
Barka dai.
Wanda a ɗazu muna tattaunawa akan wancan fanni. Abdulbaki, idan mun shiga wato a rayuwarka da kai sha zuwa yanzu, kama daga harkar rayuwar makaranta ta O level zuwa harkokin kasuwanci zuwa yanzu da ka tsunduma makaranta, wasu ƙungiyoyi ka shiga ko kuma wasu ƙungiyoyi ka ƙirƙira na ci gaban rayuwar matasa da kuma rayuwar kanka a matsayinka na matashi da ake ganin ka da future a gobe don ganin cewa ka amfanar da al'umma?
A gaskiya ni kamar yadda ka sani, a mai da hankali na akan harkar karatu ne, kuma gaskiya ba wasu ƙungiyoyi da zan ce na haɗu da su ko kuma na shige su a kan harkar karatun, tunda ai yanzu aka ma fara yin shi gadan-gadan. Sai dai ba za a rasa ba a tsakaninmu mu ɗaliban da muke karatu akwai wanda kuke tare da su, akwai group discussions da waye da waye. A irin wannan kasan ana haɗa groups. So za a iya cewa ƙungiyoyi ne ko kuma group discussions ne ko menene ma, su ma dai kamar ƙungiyar ne, tunda da abin da ake dai ana so a cimma wani abu tare ne. Ana so a taimaki juna ta hanyar ba da shawarwari da kuma sharing ideas ta samu yadda za a samu a cimma a gaci. So gaskiya mu dai a yadda muke a harkar makaranta a yanzu, akwai kwasan kowa yana da nasa. Akwai groups ɗinmu mu wanda muke masa laƙani da Foursquare, wanda muke tare da muke group discussion ni da abokan karatuna, wanda kuma yana taimakawa sosai gaskiya, tunda ka san kowa da irin fahimtarsa. Sharing ideas yana taimakawa sosai a wajen harkar karatun da kuma ƙara fahimta.
Ana gani a cikin jami'a mutum in ya je cikin jami'a, ma'ana in ina ɗaukan first class a O level ko kuma ina ɗaukan second class ko third class a O level, in na je jami'a da ƙyar nake iya ƙarewa da second class lower. Shin yaya ka fuskanci wannan ƙalubale? Ana ganin waɗannan matsalolin suna taka muhimmiyar rawa wajen karya gwiwa da kuma sanya zeal. Wani ɓangaren ma mutum ya ji ya ce ni fa student drop out zan yi saboda burina shine na zama na ɗaya, kuma sannan zan ina sha wahala kafin na maintain ɗin wannan. Shin yaya abin yake?
A gaskiya ni kaina a tunda na taso gaskiya a tarihin karatuna, na sha samun first grade, na sha samun Ina yawan zuwa ta ɗaya, amma kuma da aka zo harkar jami'a, to dama ni ina kallon jami'a at the top of hierarchy, tana can mataki na ƙarshe. So zai na yi tunanin cewa a irin kamar masu ƙoƙari a irin O level ba su ne su daƙiƙai ne a jami'a. Ka gane? To wannan abin duk da dai gaskiya ni sai dai ma na ƙarfafa wani gwiwa. Gwiwa ta ba ta sagewa kan harkar karatu, inda ka san ka mai da hankali, ka yi abin da ya kamata, a duk wani result da ka samu ba za ka yi blaming kanka ba. Tunda ka san ka yi dage kuma ka yi addu'a, to iya ƙoƙarin da za ka iya yi kenan. Wannan abin wani abu ne na daban. Kai dai kawai ka yi iya ƙoƙarinka, kuma ka bar wa kai addu'a, ka bar wa Allah sauran. In dai kai wannan, za ka samu result mai kyau, alhamdulillah. Kamar yadda ni ma gashi nan, yadda na yi tunanin abin ba haka yake ba, inda a first semester result ina na samu first class ni ma, inda kuma I'm still pushing, ina sa ran na ɗore a kan wannan shi matakin a first class ɗin.
To, kamar yadda kake bayyana wannan wato nasarori ko kuma na ce wasu shawarwari ga ɗalibai, musamman matasa, akan harkokin karatu da kuma wato ƙalubalen da ake fuskanta a jami'a. Ana ganin jami'a ta haɗa maza da mata da waɗannan. Shin a baya ka yi karatu dama tsakanin maza da mata a tare, kuma yanzu kake iya tafiyar da su har kake tunanin ka haɗa wani group na Four Square har da mata a ciki?
Eh, gaskiya ni farkon karatu na primary dai an yi na yi karatu da maza da mata ne, junior secondary ma haka. Amma gaskiya a wannan lokacin kawai dai karatun ake, ba wai irin mai da hankali ake cewa wai sai an yi wasu groups ko wani abu ba. Kawai dai karatun da aka yi a class, inda ka yi focusing, aka zo jaraba sai ka kai passing. Amma shi kuma jami'a ya sha bamban, sai an yi bita, an ta waye da waye, an ta maimaita abu, sannan ake samu a yashi. To ba wannan gaskiya bayan na shiga jami'a ba wai wani abu ne na daban ba. Dama na san harkar karatu in dai maza da mata ne, dole za ka samu wanda kuke a tare da su, ko da irin group class assignment ɗin nan da ake yi, za ga an raba su based on numbers ɗinku.
Serious number.
Yawa, based on serial number. To kuma zai iya faɗuwa da mace a ciki. To mu gaskiya ba wai mun so mu haɗa da matan asali da matan ba ne ba, duk da dama muna tare da su. Wannan group class assignment ɗin ne ya haɗa mutum farko, daga nan kuma ake tare, inda har aka ma initiating wannan group ɗin ake karatun tare.
Galibi a jami'a an santa da ƙalubale da kuma wasu wahalhalu kafin mutum ya cimma burinsa. Shin wasu ƙalubale ka fuskanta daga farkon fara neman sakamakon wannan neman admission zuwa lokacin da kake ma karatu, har ma da ganin sakamakonka na farko a lokacin da baka tsammaci ganin result ba?
Eh, gaskiya ƙalubale tun daga matakin shiga makaranta, samun admission kenan, ya yana farawa ne tun daga result da ka samu na jarabawar neman shiga jami'a. To ni gaskiya alhamdulillah ban samu ƙalubale a nan gurin ba, inda na samu na yi passing har na samu admission, inda kuma a kan harkar makarantar gaskiya a yanzu ba zan ce ga wani ƙalubale da nake fuskanta ba, tunda muna mataki na farko ne, ba mu shiga karatun gadan-gadan sosai ba. Muna dai kan yi, alhamdulillah.
Wasu nasarori ake ganin ka samu daga lokacin da ka fara karatu zuwa yanzu, wanda kuma kake tunanin cewa baka yi tunanin samun su ba cikin sauƙi, kuma ko da ka yi tunanin a baya, amma yanzu sun zo maka ta hanyar da baka yi tsammani?
Eh, gaskiya kamar yadda na faɗa maka a farko, ni ina kallon lokacin da ban je jami'a ba, ina ganin ta akan wani mataki mai tsauri da wanda zai wahalar da ni, ba lallai ma na iya passing kamar yadda nake a nan ba. Kuma bayan na shiga sai na ga abin ba haka yake ba. Don gaskiya na ji daɗi sosai ta nasarar da na samu a first semester result ɗina da na samu na level 1 ɗin, inda na ga na yi scoring yadda ya kamata, yadda ban yi tsammani ba. Wanda ya nuna min cewa kawai abin da ake buƙata mai da hankalinka na kai ɗalibi da kuma dagewa da yin addu'a, insha Allah.
Wani buri kake da shi bayan ka kammala karatu na shekara 4? Wa kake so ka zama inda kake ganin cewa su ne allon rantsuwarka a harkar karatun accountant? Kuma shin kai ma burin naka ka zama AGF ne, ko me kake so ka zama?
Eh, gaskiya ina da buri daban-daban, amma dai gaskiya babban buri na shine zama entrepreneur idan na gama harkar karatuna, wanda kuma sai Allah ya so wannan. Amma kuma gaskiya madubi na a harkar accounting shine Sarkin Kano Sunusi na biyu, wanda gaskiya ni yana burge ni sosai ta ɓangaren yadda ya karatu har gwamnan bankin Najeriya ya yi, Central Bank of Nigeria, wanda ni ma ina sa ran zan kai wannan matakin da ya kai bayan na gama karatu.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance, kuma ba da mun gaza kuma ba da mun riga mun wato kakara ba, sai dai yanayin lokaci domin mu cika umarni na hukumar gudanarwa ta Tozali TV. Duka duka iyaka abin da ya kamo kenan ta cikin shirin mu ta Zauren Matasa ta wannan mako. Fatan kun ji daɗin yadda shirin ta zo a daidai wannan lokaci, wanda ni Abdullahi Muhammad Rurum da na ji akalar shirin da kuma ɗan wanda ya kasance babban bakon namu, wato Abdulbaki Aminu Muhammad. A yi salama masu sauraro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To a madadin shi da ni kaina da kuma yan uwa abokan aiki, kama daga Adam Muktar da ya ɗaukan mana mai shiri da kuma Musa Shehu da ya tace shirin, ni Abdullahi Muhammad da na shirya shirin na gabatar, a madadin hukumar gudanarwa ta Tozali TV ƙarƙashin jagorancin Maimuna Waya Abubakar, muke kowa da kowa fatan alkhairi da fatan za ku sake kasancewa da mu a mako mai zuwa. Bisala.